Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labaran Al'umma TV, mai karanta muku Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta ce manufofin Shugaba Tinubu sun ƙara wahalhalu ga 'yan Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku ya soki Tinubu kan ƙoƙarin tauye haƙƙin ƙungiyoyin jama'a da kafafen yaɗa labarai. Aƙalla mutane miliyan 1 ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Borno. Gwamnan jihar Katsina ya ce jami'an 'yan sanda 32 ne kawai ke tsare da ƙauyuka 200 a jihar. An saki tsohuwar da aka zarga da maita bayan ta share shekara 10 a kurkuku a jihar Adamawa. Jarumin fina-finan ƙasar Amurka James Earl Jones ya mutu. Ga cikakkun labaran. Jam'iyyar APC mai mulki ta amince cewa manufofin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɓullo da su sun ƙara wahalhalun tattalin arziki a ƙasar. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar yayin da yake mayar da martani ga tsohon mataimakin jam'iyyar na ƙasa na Arewa maso Yamma, Salihu Muhammad Lukman. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa, Barista Felix Morka, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar yayin da yake mayar da martani ga tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa. Lukman dai ya zargi jam'iyyar APC da gazawa 'yan Najeriya, inda ya ƙara da cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma shugaban ƙasa mai ci Bola Ahmed Tinubu sun kasa cika alƙawarin da suka ɗauka a yaƙin neman zaɓe. Lukman ya buƙaci shugabannin 'yan adawa da su haɗa kai su yi aiki tuƙuru don ganin bayan gwamnatin APC a shekarar 2027. Da yake mayar da martani, Morka a cikin wata sanarwa a ranar Talata ya bayar da hujjar cewa Shugaba Tinubu na ɗaukar matakai masu tsauri don sake farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar da ya daɗe yana karyewa, yana mai bayanin cewa sauye-sauyen da ya yi sun ƙara wahalhalun tattalin arzikin ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin Shugaba Tinubu na ɗaukar ƙwaƙƙwaran matakai don sake farfaɗo da tattalin arzikin ƙasarmu da ya daɗe a cikinta, da inganta tsaron ƙasa, da kuma maido da ƙasar nan zuwa ci gaba mai ɗorewa. Khadija Sani Ibrahim, labaran Al'umma.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana matuƙar damuwarsa game da abin da yake kira cin zarafin ƙungiyoyin fararen hula da masu fafutuka da kafafen yaɗa labarai a ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wakiliyarmu Hamidat Abubakar Ɗansadau tana ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
A wata sanarwa da Atiku ya fitar a shafinsa na X, ya kwatanta irin yanayin da ake fama da shi a halin yanzu da mafi tsananin kwanaki na mulkin kama-karya na sojoji. Yana mai nuna fargaba kan yadda gwamnati ke ƙara tauye haƙƙin jama'a da ƙara dabarunta na tsoratarwa. Atiku ya ce, kamen da aka yi wa shugaban NLC, Joe Ajaero, misali ne ƙarara na ƙoƙarin da gwamnatin ke yi na rufe bakin ƙungiyoyin fararen hula da na ƙwadago. Wannan matakin wani ɓangare ne na fafutukar da gwamnatin ke yi na tsoratar da manyan muryoyin jama'a a Najeriya, inji Atiku. Atiku ya soki batun ƙaruwar barazanar 'yancin 'yan jarida. Ya kuma bayyana matakin DSS na mamaye ofishin SERAP a matsayin cin zarafi da ƙimar dimokuraɗiyya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya yi kira ga gwamnatin Tinubu da ta karkata akalarta daga murƙushe ƙungiyoyin farar hula zuwa magance matsalar tsaro da ke addabar ƙasar. Hamida Abubakar Ɗansadau, labaran Al'umma.
Ambaliyar ruwa ta tilastawa dubban mutane barin muhallansu a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Rahotannin sun bayyana cewa lamarin ya faru ne bayan da madatsar ruwa ta Alau ta ɓalle bayan cikar da ta yi tsawon mako ɗaya. Wata sanarwa daga kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Farfesa Usman Tar, ya fitar a safiyar Talata, ya yi kira ga mutane da su gaggauta tashi daga wajen da lamarin ya faru. Ya ce sakamakon ruwan sama da aka samu a wannan shekara, muna kira ga mutanen da ke zaune kusa da koguna da su tashi nan take domin kare kansu da kuma dukiyoyinsu. Tituna da dama sun cika da ruwa, wanda hakan ya jawo wahala wajen zirga-zirgar ababen hawa.
A wata mai kama da haka kuma, gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce adadin mutane miliyan 1 ne ambaliyar ruwa ta shafe a jihar ranar Talata. Gwamnan ya bayyana hakan ne ga manema labarai yayin da yake raba dafaffen abinci ga mutane da 'yan gudun hijira da suka fake a sansanin Bakassi a Maiduguri. Wakilarmu Hamidat Abubakar Ɗansadau tana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Ya ce an kafa kwamitin bayar da agajin gaggawa na lafiya domin daƙile annobar ambaliyar ruwa a Maiduguri da birnin Jere. Ya zuwa yanzu ba a iya tantance yawan ɓarnar da ruwan ya yi, kusan kashi ɗaya bisa huɗu na ɗaukacin garin Maiduguri na cike da ruwa. Zulum ya bayyana cewa tawagar bincike da ceto ta fara gudanar da ayyuka a faɗin al'ummomin da abin ya shafa domin tantance adadin asarar rayuka da dukiyoyi. Za a tattara bayanan mutanen da abin ya shafa nan take. Gwamnan ya ce ya samu Naira biliyan 3 da aka ware don shawo kan ambaliyar ruwa daga gwamnatin tarayya, kuma za a yi amfani da shi wajen magance ƙalubalen da ambaliyar ta shafa. Da yake amsa tambaya kan musabbabin ambaliyar, gwamnan ya ce lamarin ya ta'allaka ne da sauyin yanayi da ya haifar da mamakon ruwan sama da ake fama da shi a bana. Ya ce ambaliyar ta mamaye madatsar ruwa ta Alau, wanda ya mamaye birnin da kuma yawan ruwan da aka sako daga sauran madatsun ruwa a Kamaru. Zulum ya ba da tabbacin cewa za a sake gina madatsar ruwa ta Alau tare da gyara yadda za a iya sarrafa girmansa, yayin da za a ruguje haramtattun gine-gine a hanyoyin ruwan da wuraren da ake fama da ambaliyar ruwa. Hamida Abubakar Ɗansadau, Labarun Al'umma.
Kuna kallon labarun ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV, amma kafin mu je hutun rabin lokaci bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta ce manufofin shugaba Tinubu sun ƙara wahalhalu ga 'yan Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku ya soki Tinubu kan ƙoƙarin tauye haƙƙin ƙungiyoyin jama'a da kafafen yaɗa labarai. Aƙalla mutane miliyan 1 ambaliyar ruwa ta shafe a jihar Borno. Idan muka dawo a kashi na biyu kuwa za ku ji cewa gwamnan jihar Katsina ya ce jami'an 'yan sanda 32 ne kawai ke tsare da ƙauyuka 200 a jihar. An saki tsohuwar da ake zargi da maita bayan ta share shekara 10 a kurkuku a jihar Adamawa. Jarumin fina-finan ƙasar Amurka James Earl Jones ya mutu. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa. Gwamnan Dikko Raɗɗa na jihar Katsina ya sake yin tsokaci kan ƙalubalen tsaro da ke ci gaba da addabar jihar. Da yake magana a wata hira da DW Hausa, Raɗɗa musamman ya ce jami'an 'yan sanda 32 ne kawai ke sintiri a ƙaramar hukuma ɗaya a jihar. Gwamnan, wanda bai bayyana kowane daga cikin ƙananan hukumomin ba, ya ce ya ƙunshi unguwanni 10 da ƙauyuka sama da 200. Ya ce a yanzu haka a Katsina akwai ƙaramar hukuma mai 'yan sanda 39 da bindigu guda tara, kuma bindigogin da za a yi aiki da su guda biyar ne. Ƙaramar hukumar tana da unguwanni siyasa guda 10 tare da ƙauyuka sama da 200. Ta yaya rundunar 'yan sanda da ma'aikata 39 za ta iya kare su? Gwamnan ya ce an fito da wani shiri na cewa duk wanda yake shirye da ya kare kansa, za mu ba su goyon baya da horon da ya dace don yaƙar masu laifi kafin zuwan jami'an tsaro. Kwanakin baya, Gwamna Raɗɗa ya yi kira ga al'ummar jihar da su ɗauki matakan kare kansu daga hare-haren 'yan bindiga. A cikin wani bidiyo da ya yaɗu, Raɗɗa ya fusata sosai ya kuma buƙaci malaman addinin Musulunci da su faɗakar da 'yan ƙasa muhimmancin kare kai kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Shi ma kwamishinansa na tsaron cikin gida Dr. Nasiru Mu'azu Ɗanmusa ya yi irin wannan roƙo a kwanan baya. Kimanin mata masu juna biyu fiye da 1,500 ne suka amfana da gwajin scanning kyauta a dukkan ƙananan hukumomin yankin Bauchi ta Tsakiya. Wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Kimanin mata masu juna fiye da 500,000 ne za su amfana da shirin nan na scanning kyauta a ƙarƙashin gidauniyar tallafawa al'ummar nan ta Sanata Abdul Ahmad Ningi, sanatan da ke wakiltar yankin Bauchi ta Tsakiya. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da shirin a Misau, shugaban ƙaramar hukumar Misau, Honorable Salisu Usaini Dando, ya ce wannan shiri ya zo akan gaba.
A mata, ba a masu jinya generally ba, a ce wannan specifically mata ne masu juna, za a zo a duba lafiyarsu, a duba abin da yake cikinsu, ya lafiyarsa take. To gaskiyar magana, ba abin da za mu faɗa a sanata sai godiya.
Akwai dai tarin matsaloli da ke damun mata, ko mai janyo hankalin sanatan wajen ware ɓangaren scanning baya ga tarin matsaloli? Wannan tambaya ce da muka mika ta ga Rad Bello Baba Ahmad, wadda kuma shine jagoran jami'an lafiya da suka gudanar da shirin.
Yawa, to mun zaɓi ɓangaren hoton scanning a dalili a farko saboda shine farkon abu matsalolin mata da suke samu masu juna biyu, saboda ana yawan samun mace-mace na mata masu juna biyu sakamakon binciken da ake yake gudana, matsalolin da suke tasowa a fannin da ya shafi ciki. Wasu matan ba sa sani saboda ba a ganin ciki, dole sai an yi hoton ciki na scanning, a ga ciki, a ga yaro, a ga kwanciyansa, a ga lafiyansa, shin da rai ko ba rai. So shi yasa muka zaɓa cewa mu fara da wannan gwaji na scanning da ba su magunguna na awu kyauta. Yana daga cikin manyan dalilan da ya sa muka fara da shi.
Aishatu Muhammad Wada tare da Hawwa'u Muhammadu na daga cikin waɗanda suka amfana da shirin, sun kuma fatan alheri ga sanatan.
A gaskiya alhamdulillah, mun ji daɗinsa sosai kuma muna godiya ga sanata. Allah Ubangiji ya saka, Allah ya ƙara buɗawa. Mun ji daɗi sosai sosai. Hali muna so a ɗan sake kawo mana taimakon da ya shafi mata masu ciki, saboda halin rayuwa da ake ciki yanzu. Madalla.
To mun gode.
Mun gode kyauta.
Me za ki ce wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri?
Madalla, na gode, Allah ja kwana, Allah ƙara zamani. Allah kuma ya ba da lafiya.
Baba Ibrahim wani magidanci ne da ya rako matarsa zuwa gudanar da wannan gwaji, ya kuma yi fatan alheri dangane da yadda jami'an gudanar da aikin suka yi shi cikin nasara.
Ya taimaka sosai, Abdul Ningi ya taimaka sosai wallahi, kuma muna fatan Allah ya sa wani karin ma a sake yi.
A yanzu dai an gudanar da aikin a ƙaramar hukumar Ningi, ƙaramar hukumar Warji da kuma ƙaramar hukumar Ganjuwa. Ko menene nasarar shirin zuwa wannan lokaci? Rad Bello Baba Ahmad ya ci gaba da cewa.
A nasarar shiri, alhamdulillah, tunda muka fara ba mu samu wani tsaiko da mutane ba da sauran da al'umma, muna samun fitowar jama'a 100%.
Shirin zai ya zo a daidai lokacin da al'ummomi ke kokawa dangane da tsadar rayuwa, wadda zai sa ba za su iya karkata akalansu wajen kula da irin waɗannan matsaloli ga iyalansu ba. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Alƙaliyar alƙalan jihar Adamawa Hafsat Abdulrahman ta bayar da umarnin a saki wata mata mai suna Saraya Silma, 'yar shekara 60, da ta shafe shekaru 10 tana jiran shari'a a gidan gyara hali na Yolpet da ke Yola, babban birnin jihar. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
An zargi Silma da maita, wanda daga baya mai ƙorafin ya gano ba shi da tushe balle makama. Wannan sakin dai na cikin wani ɓangare na aikin wani kwamiti na gidajen yari a jihar Adamawa ƙarƙashin jagorancin babban joji, inda aka sallami fursunoni 32 da bayar da belin wasu 25 da kuma yankewa 37 hukunci daga cikin mutane 182 da ke jiran shari'a. Wasu daga cikin waɗanda aka sallama an ba su ayyukan yi wa al'umma hidima, kamar tsaftace wuraren jama'a a yankunansu. Kurkukun Yolfet, wanda ke ɗaukar fursunoni 800, na ɗauke da fursunoni 886 a halin yanzu. Daga cikin waɗannan fursunonin, mutum 665 suna jiran shari'a, 185 kuma an yanke musu hukunci, 10 na zaman ɗaurin rai da rai, yayin da kuma 16 ke fuskantar hukunci a cikinsa. Khadija Sani Ibrahim, labaran al'umma.
Idan muka tsallaka ƙasashen waje, za kuma ku ji cewa jarumin fina-finan Amurka James Earl Jones ya rasu yana da shekaru 93. Ya mutu a gaban iyalansa a ranar Litinin, kamar yadda wakilinsa Barry McPherson ya bayyana. James ya fito a cikin dubban fina-finan da suka haɗa da Field of Dreams, Coming to America, Conan Barbarian da kuma The Lion King.
An fi saninsa a fim ɗin Star Wars saboda yadda ya yi amfani da salo na muryarsa a cikinsa. Lokacin rayuwarsa, James ya lashe kyaututtuka da ake bawa gwarazan jarumai har sau uku, waɗanda suka haɗa da Emmy guda biyu da kuma Grammy ɗaya da kuma kyautar Oscars ta girmamawa a shekarar 2011. Saboda irin nasarar da ya samu a rayuwarsa ta fim. A shekara ta 1971 ya zama baƙin fata na biyu da aka taɓa saka sunansa a cikin jerin gwarazan jarumai bayan Sidney Poitier. Da wannan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta ce manufofin Shugaba Tinubu sun ƙara wahalhalu ga 'yan Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku ya soki Tinubu kan ƙoƙarin tauye haƙƙin ƙungiyoyin jama'a da kafafen yaɗa labarai. Aƙalla mutane miliyan 1 ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Borno. Gwamnan jihar Katsina ya ce jami'an 'yan sanda 32 ne kawai ke tsare da ƙauyuka 200. An saki tsohuwar da aka zarga da maita bayan ta share shekara 10 a kurkuku a jihar Adamawa. Jarumin fina-finan ƙasar Amurka James Earl Jones ya mutu. Ƙarshen labarin namu na yau kenan, a madadin abokanan aiki, sai da na karanta muku Rabi'atu Lawal Adam nake ce da ku ma'asalam.